Alhamdulillahi wahada, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman tonyansa da agajinsa, muna roƙonsa shi Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar wajen ayyukan alkhairi, ya kuma kare mu daga munanan ayyuka. Hakika wanda Allah ya shirya shine shirye. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cikin shiryayun bayinsa. Haka nan wanda ya bata ba za a samu wani wanda zai shirye da shi ba. Ya ‘yan uwana cikin addinin Allah, ba zance mafi gaskiya fiye da Alƙur'ani mai girma, babu shari fiye da abin da aka ƙaga cikin addini wanda yake amsa sunan bidi'a. Dukkan bidi'a bata ce, dukkan bata makomarsa zuwa ga gidan wuta, Allah ya tsare. Bayan haka ya bayin Allah, yau muna yammaci ne na 17 ko 18 ko ga watan Sha'aban, wanda hijira yau na da shekara 1447. Kutubar ma a yau a wannan masallaci nawa mai tarin albarka, Masjidu Almarhum Abubakar Yayi Arabi rahimahullah, wanda yake amsa sunan masallacin Miyatti a wannan unguwa ta gabacin Bolari a wannan gari nawa mai albarka, garin Gombe, kuma fadar jihar Gombe, za ta yi magana ne kan wata siffa ta masu imani da kuma wani aiki da Allah ta'ala yake son aiwatar da shi a koda yaushe kuma kowane lokaci. Wannan siffa, idan muka bibiyi ayoyin Alkur'ani mai girma, a duk inda Allah subhanahu wa ta'ala yake zayyano siffofin bayin Allah na ƙwarai, to wannan siffa ba ta cika har sai ya raba su da wannan siffa wanda wannan kutuba za ta yi magana a kanta. Wannan aiki na alkhairi ya 'yan uwa, wanda iya ƙara wa mutum daraja a duniya da lahira, sannan kuma yana sa Allah ta'ala ya yarda da mutum, kuma yana ije bala'o'i waɗanda aka sani da wanda ba a sani ba, sannan yana zama sanadiyar soyayya da jin ƙai da rahama da tausayi a zukatan al'umma gaba ɗaya. Wannan al'amari shine sadaka da kuma kyautatawa da mekawa da sunan kyauta ko sadaka ko taimako, duka abin da ya amsa suna da irin wannan. Wannan aiki ya 'yan uwa, aiki ne mai ɗimbin daraja, aiki ne mai yawan alkhairi, wanda yake haɗa alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa, wanda yake inganta zamantakewa, wanda yake tsirtar da sahibinsa a rayuwarsa ta duniya da kuma makoma gobe alkiyama. Ya bayin Allah, mu sani cewa duk inda Allah yake zayyano mutanen kirki a Ƙur'ani, to wannan zayyanowar ba ta tikewa sai ya ambaci bayarwarsu ko sadakarsu ko kyautarsu. Farkon Bakara Allah ta'ala yake cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salah, sai ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai fara magana suna ciyarwa cikin abin da Allah ta'ala ya musu arzikinsa. Allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Masu ciyarwa dini dare da rana, yini da marece, to Allah ta'ala ya ce ba su da tsoro a duniya, ba su kuma da fargaba a gobe alkiyama. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Sai ce allazina yunfiquna fi sarra wad darra wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Anan ma da Allah yake faɗa siffofin 'yan aljanna, sai ya fara ma za su ki a kullum. Waɗannan mala'iku suna nan suna wannan addu'a, sun yi jiya, sun yi yau, wallahi kuma za su yi gobe. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya mala'ikan abin da yake cewa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah, duk wanda zai ɗauka ya bayar, ya Allah ka maye masa da abin da ya fi alkhairi. Duk mai bayarwa, ya Allah Ka maye masa gurbin abin da ya bayar da abin da ya fi alkhairi. Wa ma tunfiqu min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar dan Allah, to Allah zai mayar muku da madadinsa, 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 kuma Allah shine mafi alkhairin masu arzutawa. Sannan ɗaya mala'ikan kuma addu'ar da yake yi, ma'aikin Allah yake ce shi kuma addu'ar da yake yi, Allahumma amsik, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, duk mai mammakewa, mai riƙewa, mai rowa, mai hanawa, ya Allah ka tsora masa hasara. Ka ko wannan hadisin ya ase kwaɗaitar da musulmai wajen yawan alkhairi da bayarwa da sadaka da kyauta da taimakawa. Masani ya uwa masu albarka, musulunci ya kwaɗaitar game da sadaka, ya sanya ta wani babi daga cikin babuka na ayyukan alkhairi masu girma. Qur'ani yana cewa da mu, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, ta hanyar Allah. Sai Allah ya ce kamasali habba, kamar ƙwaya ce ta gero ko dawa ko shinkafa ko maiwa ko alkama ko dukkan wata ƙwaya da za ka iya shuka ta a ƙasa ta fito. Ka ɗau ƙwaya ɗaya ka shuka, wannan ƙwaya ɗayan ambatat saba'a sanabila, za ta tsuro da zangarni guda bakwai. Ka shuka ɗaya ya fito da kara da zai ja gaba ya ɗora zangarniya a kansa guda bakwai. Fi kulli sumbula, kowane zangarniya ɗaya a cikin wannan guda bakwan, Allah ya ce mi'atu habba, za ta bayar da sakamakon ƙwaya guda 100. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah iya lillin hakan ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah ta'ala mai yalwar ilimi ne, ya san wanda ya dan shi, ya san kuma wanda ya dan aibe shi dan duniya. Wannan misali na Qur'ani kowa zai iya gane shi. Ka ba da ƙwaya ɗaya, idan Allah ya tashi ma sakamako ya baka 700 alal aƙalli kenan. Ka ba da ₦1,000 misali dan Allah, idan Allah ya tashi ma sakamako sai ya baka 700,000. Ka ba da miliyan 1 dan Allah, sai Allah ya baka miliyan 700 dan Allah. Ya ‘yan uwa, wannan kasuwancin da zahiri za a ke yin sa, akwai wanda ba zai yi ba? Ba wanda ba zai yi ba, tun da riba ce a fili karraga ta nan. To wannan ayar da Allah yake ba mu wannan labari, wallahi ta fi komai zama gaske, ta fi komai zama tabbas akan duk wanda ya tsarkake zuciyarsa yi wannan, sai Allah ya linka masa fiye da 700. Sannan kuma sai Allah ya ce yudha'ifu liman yasha, iya ƙari da linki da ruɓanyawa ga wanda ya so. Sai malamai suka ce ala qadrul imani wal ikhlas, bisa gwargwadon imaninka kuma da yinka dan Allah, sai Allah ya ruɓanya ma fiye da 700. Ya bayin Allah masu albarka, ita sadaka wata kasuwanci ce da ba a faɗuwa. Qur'ani yake cewa akwai wa'ansu kasuwanci guda uku da ba a faɗuwa: akwai karatun Alƙur'ani, akwai tsaye da sallah, akwai ba da dukiya don Allah. Wannan kasuwancin Allah ce ba faɗuwa a cikinsa, gaba ɗaya riba ne. Yurbihu fiha almu'min, wannan kasuwanci mumini iya samun riba, ajran mudha'afa, wani lada wanda ake yawan ribanya shi, wa barakatan fi malihi wa nafsihi. Kuma wannan kasuwancin na sadaka iya haifar da albarkoki a cikin rayuwarka da kuma dukiyarka. Daga cikin falloli na sadaka ya uwa, na farko, sadaka tana kashe fishin Ubangiji. Idan Ubangiji ya yi fishi da kai, to sadaka tana sa Allah ya sauke wannan fishin nasa. Idan jama'a da yawa sun fusata Allah, zai kama su da matsanancin kamu, to yin sadaka iya sa Allah ya huce ya haƙuri. Manzon Allah ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna sadaqatu sirri, sadaka da za ka yi a ɓoye wanda ba wanda ya sani daga Allah sai kai, tana kashe fishin Ubangiji. Dama malamai suna cewa kundin ajiye ayyuka a gobe alkiyama kala guda biyu ne: akwai diwanin sirri, akwai diwanul alaniya. Akwai kundin da ake ajiye ayyuka na sirri kawai, aikin da kai dan Allah sai shi sai kai, to ma'ajiyar irin wannan ayyukan daban take. Akwai kuma aikin da kai a bayyane, Shi ma ma'ajiyar irin wannan ayyukan daban take. Sai malamai suke cewa duk aikin da ka ɓoye daga Allah sai kai, to ya kai tudun mun tsira, iya cikin tabbacin Allah zai karɓi wannan aiki. Aikin da kuma ka bayyana shi iya da fuska guda biyu. Idan ka bayyana aikin dan a kwaikwaye ka, dan ka zama ƙuduwa akan aikin, to malamai sun ce Allah zai baka lada. Amma idan kai aikin dan a yaba ma, dan a jinjina ma, dan a ce baya kai baya ku, to wannan aikin ya zama haba an mansura. Saboda bayan Allah mu koyi ɓoye aiki. In tubdu sadakati fa ni'mahi wa in tukfuha wa tu'tuwal fuqara fa huwa khairul lakum wa nukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. In kun bayyana sadaka madalla, in kun ɓoye kuma hakan ya fi zama alkhairi. Sai malaman tafsiri suka ce bayyanawar ana nufin zakka, sadaka ta dole zakka kenan. Zakka bayyana ta ake yi, Alhaji wani zai ba da zakka, Alhaji wani zai fitar da zakka, bayyanawa ake. Amma wa in tukufuha, ɓoyewa kuma sadaka ta yau da gobe, zaka tallafawa ne, zaka taimaki ne, zaka kai gudunmuwarka masallaci, zaka taimaki marayu, to ka ɓoye, ba a so wani ya sani. Wannan shine abin da malamai suka ba da wannan fassara. Ma'aiki na cewa sadaka wanda ake ɓoye ta tana kashe fishin Ubangiji. Hadisin iya cikin littafin Imamu Tabarani. Sadaka ya yan uwa tana sa Ubangiji yarda da mutum, sannan tana jawo dalilin kankarar zunubai, sannan tana kawo dalilin gafarta zunubai da kuma goge munanan ayyuka. Abu na biyu, sadaka ya yan uwa tana zama waraka ga jinyoyi. Jinya wannan sadaka tana warkar da ita, tana maganinta. Sannan ta sadaka tana gyara zuciya. Sannan sadaka tana zama albarka gangagar jiki, jikinka ya zama yawan albarka. Sadaka tana ture bala'o'i. Sadaka tana gina zuciya akan alkhairi, tana sanya mata nutsuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗau mardakum bis sadaqa, ku magance jinyoyin majinyatanku da yin sadaka. Rawahu Abu Dawud. Wannan hadisi ya cikin littafin Abu Dawud. Na uku ya yan uwa, sadaka tana inuwantar da mutum a ran da ba wata inuwa sai inuwar al'arshin Allah, ita ce ranar alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imam Bukhari ya fito da shi, hadisin Abu Huraira, wanda yake cewa sab'atun fi dhillillah yawma la zilla illa dhillu. Wasu mutane guda bakwai da Allah zai inuwantar da su a inuwar al'arshin sa ran da ba inuwa sai wannan. Sai manzon Allah ya ƙirga cewa akwai mai yin sadaka fa aka faha, iya ciyarwa iya ɓoyewa har hagunsa ba ta san abin da damansa ya ciyar ba. Kaga a yi sadaka a ɓoye don Allah tana saka samu kujera a ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah a gobe alkiyama. Na huɗu, sadaka tana ƙarfafar zamantakewa, tana ƙara haɗin kan jama'a, tana sa ma zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, tana gusar da hassada. Sadaka tana gusar da gaba. Sadaka tana gusar da mummunan kulli a zuciya tsakanin masu kuɗi da talakawa. Duk masu kuɗin da suke kyauta suke sadaka, to a kullum talakawa addu'a za su ke musu. A duk lokacin da ko masu kuɗi suke rowa suke kankame hannu, to talakawa tsine musu albarka za su ke yi. Sau daga idan kana gudun tsinuwan albarkar rowa, to ka ci gaba da sadaka da kyauta. Idan kana so ka ribatu da addu'o'in al'umma marasa iyaka, wanda ka sani da wanda baka sani ba, to ka ci gaba da ɗauko dukiya kana bayarwa fi sabilillah. Za ka ci ribar addu'o'in al'umma daga bakuna mabambanta. Sadaka ya yan uwa tana mai da al'umma ta zama kaljasadul wahid, kamar gangar jiki guda ɗaya. Yanda zan so kaina, idan ka min kyauta ko ka min sadaka zan ji wannan soyayya ta je kanka. Idan ka yi wa wani nawa zan ji ina ƙaunar ka. Idan ka yi wa wani nasa zai ji yana ƙaunar ka. To sadaka tana dunkule mutane ta zamto a fa asbahatum bi ni'imati ikwana. Na biyar, sadaka ya yan uwa tana tsarkake zuciya daga rowa da ƙwauro. Ƙwauro da rowa cuta ce wanda tana cikin amrarul qulub, miyagun cututtuka ne, cututtuka ne masu wahalar magani, kuma cututtuka ne da suke iya kai mutum zuwa ga fushin Allah. Shi yasa wani mai hikima yake cewa Bashir malul bakili bi hadisin aw warisi, kai albishir ga dukiyar marowaci da ɗaya daga cikin abu guda biyu. Ko.
Ko dai hadisin Allah ya turo wata ja'ifa, ko ta gobara, ko ta 'yan fashi, ko ta 'yan yahu, ko ta 'yan walawala, ya zama suna sanadiyar dukiyar ta tafi, ko kuma ka mutu magajinka ya gada. Ɗayan biyu ne dama: ko kana gani da idonka dukiyar ta ƙare, ko kuma ka mutu ka bar ta wa'ansu gaji. Idan baka yi alkhairi ba kuma ka je lahira kana ta nadamar abin da kai. Yasa wancan asar da ya tabbatar ga Umar ɗan Khattab, Allah ya kare da shi, wanda hatta Imam al-Baghawi cikin littafinsa Ihya Turas na tafsiri ya kawo, da Umar ɗan Khattab ya je makabarta yayi sallama, bayan yayi addu'an shiga makabarta yake cewa da su: akabaru ma indana, labarin da ke gare mu rayayyu da ba mu mutu ba, anna amwalakum qad inqasamat wa azwajukum qad tazawwajat wa diyarukum qad sukinat. Umar ɗan Khattab ya sa kwantattu a kaburbura yake faɗa musu wannan, ya ce dukiyar da kuka bari a duniya duk an rabe ta, ta zama a hannun magada, gidajenku duk an shige wasu ne a ciki, sannan matayenku duk sun yi aure. Me ba za a yi ba? Kana mutuwa dukiya za a raba, gidajenka za a yi shige, motocinka za a hau, matanka za su gama ta gaba su yi aure, shikenan an rufe babinka. Kuma ka je kuma ka amsa hisabin kobo bayan kobo ya ka tara wannan dukiyar. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan Umar ya gama wannan, sai aka bashi amsa kamar daga sama. Su ma suka ce: akabaru ma indana, mu matattu labarin da ke gare mu, anna ma qaddamnahu wajadnahu, wa anna ma anfaqnahu rabahnahu, wa anna ma dakarnahu kasarnahu. Yake ce duk abin da muka ciyar da wanda ya inganta an jingina shi zuwa ga Umar ɗan Khattab. Kar ka shiga cikin wannan layi da za ka mutu kana nadamar abin da ka bari na dukiya. Imam Sufyan Sauri yake cewa babu hasara mafi girman asara da kuka marar amfani a lahira illa mutum ya mutu ya bar dukiya, wanda ya gada ya yi aikin alkhairi da dukiya tafi aljanna, shi kuma ya tsaya iya amsa hisabi a kanta. Wannan ya fi komai zama ciwo da baƙin ciki a gaban Allah gobe alkiyama. Dukiyarka ce, ka ƙi kai sadaka, ka ƙi ka taimaka, ka ƙi ka yi kaza, ka mutu wani ya gada ya yi aikin alkhairi da shi, sannan ta mai hanyar tafiya aljanna, kai kuma ka tsaya kana amsa hisabi a gaban Allah. Saboda kar ka zama irin wanda za su faɗa cikin wannan nadama da nadama ba za ta yi musu amfani ba. Mu sani ya bayan Allah masu albarka, sadaka tana tarbiyyantar da mutum zuwa ga san kyauta da alkhairi, sannan tana sa mutum ya saba da son bayarwa da alkhairi. Bayan Allah masu albarka, sadaka bata tike ba game da ɗauko dukiya a bayar. Dukkan wani ma'arufi sadaka ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cewa murmushinka a fuskar ɗan uwanka sadaka ne. Ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ka sakar masa fuska, shi ma sadaka ne. Sannan yake cewa amurka bil ma'ruf, kai umarni da kyakkyawa sadaka ne. Wa nahyuka anil munkar sadaka, kai hani ga mummuna sadaka ne. Hadisin iya cikin littafin Imam Tirmidhi. Fal musamaha fi bana'i masjidin, ka sa hannu da gudunmawa a gina masallaci, ko a raya shi, ko a sa mai kayan alatu, ko a canja mai shimfiɗi, ko a sa mai fitilu, shi ma iya cikin sadakar da zaka ci riba ta gobe alkiyama. Ta'alimul jahil, ka sanar da wanda bai san abu ba, shi ma sadaka kai. Irshadu bol, wani ya ɓace iya neman tambaya, ya yi ɓatan kai ko iya neman kwatancen wani ko kai matsa, shi ma iya cikin sadaka. Sakayu zam'a, ka shayar da mai jin kishirwa ka bashi ruwa ya sha, shi ma sadaka ne. Imaqatul aza ani dariq, kawar da abin da zai cutar da kan hanya ka ture shi gefe, shi ma iya cikin sadaka. Kullu zalika sadaka. Bayan Allah mu sani, mu ƙara kiyaye dokokin Allah, mu ƙara kiyaye dokokin Allah, mu duba zuwa ga gefen mu ya ƴan uwa. Akwai da yawa daga cikin mabukata yantazir yadul au, sun zuba ido, sun saurara, sun kashe kunne, suna sauraron hannun da zai taimake su. Akwai mutanen da suke kwana ba sa cin abinci. Akwai marayun da ba uba, ya mutu, ba yan uwa, ba uwa, ba ta da ƙarfin neman abinci, suna nan suna gararan ba a cikin gari a kowane unguwanni, suna zuba ido su ga wani hannu Allah zai kawo ya taimake su. Ku dinga bincikawa, akwai su a kusa da kai, sai da rahin bincike sa ba gano su ba. Ba za ka ƙirga gida 10 daga inda kake ba, inda ya unguwar talakawa kake sai ka sami irin wannan ƙoƙarin toshe bukatun waɗannan bayin Allah.
Waɗanda Allah ya hore musu a ciki, faranta musu, domin sai Allah ya faranta mana, kuma sai Allah ya sanyaya mana. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausayawa waɗanda suke ƙasa da ku, ubangijin da ke burbishin ku sai ya tausaya muku. Ya bayin Allah masu albarka, suna nan sun zuba ido, suna jiran mai taimakon da zai taimake su. Azumi za mu shiga nan da kwana 10 sha kaɗan. Wa'ansu suna nan ba su da abincin buɗe baki, ba su da na sahur, ba su da mai kawo musu, ba su da uba, ba su da ɗan uwa, yara ne ƙanana, ba su isa su je su nema da kansu ba. Allah ya ba su domin ya jarrabe mu mu a kansu ɗin. Su ya jarrabe su da wannan rayuwar, ku ko masu halin cikinsu kuma Allah ya jarrabe ku da su, kuma kowa Allah sai ya tambaye kan wannan jarrabawar. Saboda ku dinga bincike, kuna taimaka irin waɗannan bayin Allah, ko kuna zuwa masallatai makamantan waɗannan, akwai list ɗinsu da sunayensu da gidajensu, duk mun sani. Da abin da kake so ya je inda kake buƙata ya je, ka zo ka samu su kwamanda ga su a zaune. Muna da marayu sama da mutum 100 nawa suna jiran me Allah zai kawo ta hannun bayin Allah a taimake su. Ya kamata mu ɗau wannan salon, mu dinga sadaka a ɓoye domin Allah ta'ala ya taimake mu. Ya bayin Allah masu albarka, mu sani kan cewa wa kam min fakirin yarju kalima tayyiba. Akwai bawan Allah talaka, ya buga, ya buga, ya buga, bai samu ba. Abin da yake so ya je ji kyakkyawar kalma daga bakinka ta kwantar da hankali, abin da ke buƙata kenan. Aw luqma tushbi'a, ko ka bashi lomar da zai ci ya sha ruwa ya ji dama dama. Kar ka kaskantar da abin da ke hannunka na alkhairi, kar ka kaskantar. Kowa da abin da ke hannunsa zai nemi lahira. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Duk abin da Allah ya baka, nemi lahira da shi, inji Allah. Sannan kuma yake cewa liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Wanda Allah ya bashi da yawa ya bayar da yawa, wanda Allah bai bashi da yawa ba ya bayar da gwargwadon ikonsa. Sani ya bayin Allah, sau da dama zaka ba da dirhami ɗaya ko naira ɗaya, sai ta haifar ma da miliyoyin riba a gaban Allah. Wa rubbama kalima tayyiba, sau da dama zaka faɗi kalma ɗaya mai alkhairi, balagat an sahibiha samawat, wannan kalma sai ta ɗaga darajarka har zuwa ga sammai. Bayan Allah masu albarka, mu sani kan cewa mu ji tsoron Allah ya yan uwa, mu kiyaye dokokin Allah, cewa ita sadaka burhan ne, sadaka hujja ce akan mumini bawa na Allah. Idan iya sadaka iya kyauta, to dalili ne da Allah zai ji kansa ya masa rahama. Sadaka tana sa Allah ya ji kanka, sadaka tana sa bayin Allah su soka, sadaka tana sa mala'iku su yi ma addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sadaqatu burhan, ita sadaka hujja ce, dalili ne na Allah zai karɓi imaninka a matsayinka na bawansa. Rawahu Muslim. Fal mumin yunfiq, shi mumini in ya ciyar ya bayar, wa yuti ya kyautar, wa huwa yu'min bi anna ma inda Allah khairun wa abqa, kuma ya sani cewa duk abin da ke ga Allah shine mafi alkhairi kuma shine abin da yafi dawwama. Qur'ani yana cewa ma inda kum yanfadu wa ma inda Allah baq. Duk abin da ke gare ku Allah ya ce zai kare, abin da ke ga Allah shine baq, shine tabbatacce wanzaje. Duk abin da ka bayar iyanan ba gara ba zago, Ubangiji ya ajiye ma shi, ya tanadar ma shi. Duk abin da kuma ka ɓoye ka ajiye, ba ciyarwa ba bayarwa ba taimakawa, to babu shakka iyanan cikin abin da za ka yi hasarar ganinsa a gobe alkiyama. Masani ya uwa masu albarka, mu yi ƙoƙarin ciyarwa, mu bayar, mu kyautar, sai Ubangiji ya tausaya mana, sai Ubangiji ya taimake mu. Bayan Allah masu albarka, muna cikin wani zamani wanda bukatu sun yawa, kasurat fihi alhaja. Duk inda ka leƙa ga mabukata nan, duk inda idan ka kai ga mabukata nan, duk inda kunnen ka zai ji labari ga mabukata nan. Wa tafakamat fihi almasa'ib, muna cikin lokacin da jarrabawa da musibu suna hauhawa. Wannan bata gushe ba sai ga wannan, waccan bata gushe ba sai ga wannan. Faltakun aidina sabiqa bil khair, ya ƴan uwa, hannayenmu ya zamto iya ganye zuwa ga alkhairi. Duk inda hannunka zai meka ya zamto alkhairi zai meka. Duk abin da zai rubuta alheri zai rubuta, duk abin da zai kai gudunmawa alkhairi zai kai gudunmawa. Ka yi ƙoƙari hannunka ya zama jakadan alkhairi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yadul uliya khairun min yadi sufla. Hannu mai bayarwa, hannu na sama, a ƙa'ida wanda zai bayar shi zai ɗaga hannunsa sama ya bayar, wanda zai karɓa shi zai meƙo ƙasa ya karɓa. To ma'aikin Allah yana cewa hannun da zai bayar a kullum shi ne mafi alkhairi a gun Allah akan hannun da zai miƙa ya karɓa. Ka yi ƙoƙarin ka shiga layin masu alkhairi, karkare na abin da ke hannunka. Manzon Allah ya ce ittaqin nar walau bi shiqqi tamra. Ka ji tsoron wutar jahannama ko da da tsagin dibino Allah ya hore ma. Dibino ɗaya Allah ya hore ma, raba shi biyu, ci rabi, biya wani rabi. In kai da kyakkyawan niyya sai Allah ya karɓa ya ma kan da girkin wutar jahannama da shi. Shi Allah ba yawan abu yake duba ba, ikilasi yake dubawa, yi dan shi yake dubawa. Mu yi ƙoƙari mu kwaikwayi bayin Allah masu yi dan Allah, masu ɓoye ayyukansu, bayin Allah masu albarka. Mu yi ƙoƙari mu zamto masu toshe buƙatun ƴan uwanmu. Buƙata ta ba yadda za a yi ka zamto sanadiyar biyanta ga ɗan uwanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha ma'al abdi ma kana al abdu fi auni akai. Allah iya tare da bawa matuƙar bawan iya cikin taimakon ɗan uwansa. Duk inda ka taimaki ɗan uwanka to Allah iya tare da kai. Duk inda ya kai wa ɗan uwanka agaji da gudunmawa to Allah zai kama agaji da gudunmawa ta inda baka zo da tsammani. Saboda ka mi ƙoƙarin wannan ya ƴan uwa, karkare na lokacin da manzo Allah yake cewa zo a ciyar a bayar fi sabilillah, in su Abubakar da Usman da Abdurrahman dan Auf sun ɗauko buhuna da kaya riki-riki sun bayar, wani abin da ke hannunsa bai fi tafin hannu ba zai ɗauko ya bayar. Abin da Allah ya hore masa kenan. Kar ka tsaya ka ce sadaka ko kyauta sai masu kuɗi, sai Alhaji wane, sai honorable wane. A'a, kai ma shiga layi. Idan ana neman aljanna ba a tsayawa a baya. Kai iya ƙoƙarinka. Abin da Allah ke nema ikilasi da gidan shi ke nema kawai. Saboda ka mu yi ƙoƙarin shiga irin waɗannan. Azumi ne a gabanmu. Ka sa a ranka za ka faranta wani rai da duk ƙanƙantar abin da Allah ya baka. Kar ka zuba ido kullum kai za a bawa, kai za a bawa. Ko da an bakan kai ma baiwa wani, ko da an bakan raba biyu baiwa wani rabi, sai ga ƙofofin sun ƙara buɗuwa, sai alkhairin ya game al'umma. Mazamto kal jasadil wahid, kamar jiki guda ɗaya. Ya ƴan uwa, wallahi da nassin Alƙur'ani ba abin da yake ƙara wa ɗan adam masoya da ƴan gani kashe ni ga mutum kamar sadaka da kyauta. Ƙur'ani ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawa, sai ce ka annahu waliyyun hamim. Amma sai ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadin azim. Allah ya ce ba yanda za a yi ka daidaita mai kyau da mummuna, ba zai yi ba. Da kyauta da rowa ba za su haɗu ba, da kirki da rashin kirki ba za su taɓa haɗuwa ba. Allah ya ce la yastawiyani abada, da kyauta da rawa ba sa haɗuwa. Allah ba zai haɗa wannan ba. Sai ya ce ka yi ƙoƙarin ijiye mummuna da kyakkyawa, sai ba shi ka taimake shi ka kyautata masa. Ƙur'ani ne yake faɗa maka. Sai ce ka annahu waliyun hamim. Wallahi sai ya zama ɗan gani kasheninka, wallahi ko kana nan ko baka nan sai ya tsaya ya faɗa a kanka idan kana taimakonsa. Akwai wani babban malami mu a garin nan, Allah ya ƙara masa lafiya nan da rayuwarsa. Wani mai hali sai kai ƙaran wani talaka wajensa. Mai kuɗin ya kai ƙaran talaka, sai malamin ya ce kar ka mun bayanin komai, ba na so na ji abin da zaka faɗa ba. Sai ya ce malam ka tsaya ka ji abin da zan faɗa ma. Sai a ba zan ji ka ba, in dai wani ka mun ƙaran sa wallahi ba zan saurare ka ba. Sai shiga shawara zan baka, idan ka je gida ka nemi buhun masara da shinkafa da kuɗi ka aika gidansa. In dai ka ɗau wannan shawara ka je ka yi wannan. Wannan mai kuɗin Allah ya sa ya fi ƙarfin shi ɗan ya yi shawara da malamin ya bashi. Da ya je aika masa da wannan talaka ya dawo, aka ce ga wannan, ya ce daga ina? Daga gidan wane. Ya ce a ba nan gidan za a aiko ba. Sai ka ce a ɗansa ne ma ya kawo da kansa. Ya ce a baka, ya ji babansa. Sai karɓa, to Allah ya saka da alkhairi. Washe gari dama kes ɗin da ya haɗa su, idan talaka nan ya yi shara, ya share ƙofar gidan mai kuɗin, ko shi ne matsalar. Idan ya share ƙofar gidansa da kwatar gidansa, ya share ƙofar gidan mai kuɗi, shi kenan. Washe gari kafin mai kuɗin ya fito ya share har ƙofar gidansa duka, gunda za a wanke ya wanke, gunda za a goge ya goge. Sai ya dawo gun malamin ya ce malam wallahi ga abin da ya faru. Ce shi yasa ne ce kar ka faɗa mun komai kai wannan. Kaga da makiyinsa ne a jiya, amma yau masoyinsa ne. Qur'ani sadaqallahu alazim.
Kai wannan har matarka, har ɗanka, har yaronka, wallahi in kana masa kyauta sai ya ji kamar ya kashe kansa a kanka. Saboda ka kyauta aba ce mai alkhairi, sadaka aba ce mai alkhairi. Allah ka taimake mu, Allah ka yi mana albarka, Allah ka ba mu niyya da zuciya ta kyautata ƴan uwanmu ya Allah. Allah ka raba mu da rowa da ƙwauro ya Allah. Allah ka raba mu da hannun ƴan dambe ya Allah. Ka sa hannun mu kullum iya buɗa wajen alkhairi. Muna yi wa mai girma Sardaunan Gombe barka da zuwa wannan masallaci. Akwai sako daga jagoranmu, shugaban limamai na wannan masallaci, a Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, ya ce a yi wa Sardauna fatan alkhairi da wannan ziyara da ya kawo, da kuma yi masa addu'a akan manufofinsa na alkhairi, Allah ya taimake shi. Ya ce lalle lalle a isar da wannan sako, ya samu kansa cikin tafiya. Iya yi wa mai girma Sardauna fatan alkhairi, abin da ya yi na taimakon al'umma, na ba su aiki, Allah ta'ala yadda ya faranta musu, Allah ya faranta masa. Yadda ya sanyaya musu, ya Allah ka sanyaya masa. Yadda ya biya bukatunsu, ya Allah ya biya masa bukatarsa. Wannan sako ne daga malam, ya ce a sanar da mai girma Sardauna. Sadamu ma muna ƙara bibiya da addu'an Allah ta'ala ya taimake shi akan manufofinsa na alkhairi. Muna ma mara balale da zuwa wannan masallaci, da dukkan shugabanni na wannan masallaci suna ma mara balale da wannan ziyara, da kuma Allah ta'ala ya sa ta cikin mizanin ayyuka na alkhairi. Allah ya wa jihar mu albarka, Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya wa ƙasar mu albarka, Allah ya zaunar da mu lafiya. Akwai wata sanarwa da malamin mu yake, Malam Albani, wajen sati 2 zuwa 3 haka, ga da matsala ta shimfiɗin masallaci. Iya ta kira game da bayin Allah masu ganin mu kai tsaye ko masu ganin mu ta midiya, kafin nan da ya zuwa azumi, muna buƙata, muna so, muna fata, muna bege a samu bawan Allah da zai canja mana kafin ɗin masallacin nan. Wannan sako ne daga malam, ya ce a sake jaddadawa kamar yadda yake yi. Muna neman bayin Allah da za su haska mana wannan masallaci wajen sake mana shimfiɗunsa, kuma ka ga yadda Allah zai gyara makabarinka. Duk wanda ya gyara masallacin Allah, Allah zai gyara mai makwancinsa. Wannan tabbataccen alkawari ne. In kai kadai za ka yi fa ni'ima, in za ku haɗu a ƙungiya ku yi fa ni'ima. Mu dai muna buƙata, muna kai kokon bara zuwa ga bayin Allah a canjawar wannan shimfiɗi kafin nan da Ramadan. Allah ya ba da ikon yi, kuma Allah ya taimake mu. Allahumma idil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wansur ibadakal mujahidin ya rabbal alamin. Allahumma rabbana aminna fi awtanina. Allahumma rabbana aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa la umurina. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبعك رضاك يا رب العالمين. اللهم ربنا ول امورنا خيارنا ولا تولي امورنا اشرارنا يا رب العالمين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا يا مولاي إنك أنت الغفور الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الرحمن.